Sai dai idan Allah bai kawo ba ko? Wallahi wallahi duk wanda ya yi wa uwarsa wulakanci sai ya ga wulakancin duniya da lahira wallahi. Duk wanda ya yi wa uban shi wulakanci sai ya ga wulakancin duniya da lahira. Wannan ka'ida ce ta Ubangiji. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce laifuka guda biyu Allah baya jinkirtawa sai ka je lahira kafin ya kama ka. Daga cikin laifukan akwai uququl walidaini. Saba wa uwa ko uba, Allah baya jinkirtawa bawa sai idan kiyama ta tashi sannan. A'a, tun daga nan zaka fara cin kwal ubanka, billahi allazi la ilaha illa huwa. An gane maganar da kyau ku? Yawa, ku yi haƙuri in ta zo da zafi. Eh, abin da ya aikata din ya fi hakan zafi, haka ne ko ba haka ba? To saboda haka kowanne ɗa wallahi ya je ya yi wankan tsarki, ya yi almusulma, ya koma su sasanta da babansa ko mamarsa. Wannan ita ne ka'idar musulunci. Amma bai kamata a ce kana matsayin ɗa musulmi uwarka tana kuka da kai ko ubanka na kuka da kai ba. Ko shakka babu akwai rashin hankali da rashin lissafi a cikin irin waɗannan halaye da wasu matasa suke nunawa dangane da mu'amala da iyayensu.
Ana ci gaba.
Dangane da irin wannan kalan mu'amala da wasu matasa suke nunawa game da iyayensu. Saboda haka lalle kowa ya shiga taitayinsa. Wannan uwa ta bayyana cewa wannan yaro kusan yana zuwa ma gurin karatun nan, wadda ta kawo wannan kuka. Don haka yana nan. To kai me amfanin zuwa karatunka? Eh jama'a, me amfanin zuwa karatunka? Mu dai dan mu koya maka ka saba wa uwarka ko ubanka ba. Duk ayar da za mu ja ko hadisin da za mu ja yana cewa ne aiwa biyayya wa iyaye, a kuma kyautata musu gwargwadon iyawa. Amma in kaga ka saba, to daga wani guri ka ɗauko wannan karantarwa, ba dai daga nan majalisin mu ba. Saboda haka in kana nan ka san haka kuka yi da mahaifiyarka, to ka ji tsoron Allah, ka je ka gyara wannan alaƙar, wallahi tallahi tun kafin dare ya maka. Amma in ka sake wannan uwar a watan Ramadana tana fushi da kai, hadisi ya tabbata jama'a, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo ya hau kan mimbari, takun farko sai ya ce amin, taku na biyu ma ya ce amin, taku na uku ma ya ce amin. Bayan da aka idar da sallah, sahabbai suka tambaye suka ce, ya Rasulullahi, mun ga ka hau mimbari ka yi amin a matakin farko, ka yi amin a matakala ta biyu, ka yi amin a matakala ta uku, me ya faru? Sai manzo Allah ya ce, lokacin da na zo zan hau kan mimbari, he mala'ika Jibril ya zo ya ce Allah ya aiko shi zai yi wasu addu'o'i guda uku ne kuma in ce amin. Ya ce addu'ar farko shine duk wanda Ramadana ya shigo ya yi sake, ya yi ta tambele, ya yi ta aikin banza, ya yi ta hayaniya, ya yi ta bankaura, bai yi ibadar da Allah zai masa gafara a ciki ba, Allah ya tsine mishi albarka. Manzan Allah ya ce amin. Mala'ika Jibril ya yi addu'ar, manzan Allah ya ce amin. Addu'a ta biyu ya ce duk mutumin da uwarsa da ubansa ko ɗaya daga cikinsu suna raye bai musu ɗa'a da biyayyar da ya samu aljanna a dalilinsu ba, shi ma idan ya shiga wuta Allah ya sake turbuɗe hancinsa a cikin wutar jahannama. Manzan Allah ya yi amin, mala'ika Jibril ya yi wannan addu'ar. Addu'a ta uku ya ce duk mutumin da aka zo ko a majalisi ko ana hira ko ana wata magana sai aka ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bai yi min salati ya ce sallallahu alaihi wasallama ba, shi ma idan ya shiga wuta Allah ya sake turbuɗe hancinsa a cikin wutar jahannama. To yanzu ka ji, kai yanzu ka haɗa guda biyu. In Ramadanan nan baka yi abin kirki ba, to wannan addu'ar ta mala'ika za ta hau kanka. Sannan ga uwarka na fushi da kai har ta kawo ƙararka. Kuma mai irin wannan halin da wahala ka samu a Ramadan ɗin yanzu ya karanta ya kai izu 10 mai kyau, da wahala. Saboda duk wanda bai ganin mutuncin uwarsa ko ubansa ba za su hana hiya hannu ba, ba za su saka hiya saku ba. To ina yake ganin mutuncin Qur'ani da ma addinin gaba ɗaya? Saboda haka muna jan hankalinka ka ji tsoron Allah. Wani abu na ilhama ko mu ce wani abu na arashi da ya faru daidai lokacin da aka karanta mun takardar Alaramma kuma zai ja mana wa wasainal insana. To wala Allah ɗayan biyu ne, ko dai Allah na son ka da hiliya ne abin ya zo ta haka, to sai kai amfani da wannan damar ka gyara, ko kuma Allah ya yanke maka hukuncin shiga wuta. Allah ya sauwaƙe, ba haka muke ma fata ba. To da kai da wanda ma ƙararsu bata zo gurinmu ba, ko akwai su suna nan da fararen kawuna ko baƙaƙen kawuna babu hula, ba sa zaman lafiya da iyayensu. To wallahi kowa ya shiga taitayinsa. Kuma barin faɗa maka, Wallahi in kana so Allah ya ma gamdakatar a rayuwarka, kana so ka ga buɗi, kana so ka ga walwala, kana so ka ga alheri, kana so ka ga ni'ima, kana so ka ga kwanciyar hankali da kasuwancin ka ya kyau, aikin da kake na gwamnati ya albarka, salarin ka ya dinga albarka, to ka yi ƙoƙari ka kyautata wa iyayenka gwargwadon iyawa. To a lokaci guda kuma zan juyo kanku ku kuma iyaye. Ku kuma iyaye ku ji tsoron Allah. Ayar nan da muka ja kaɗai da Allah ya ce ilayya marji'ukum jami'an, gaba ɗaya makomarku da ku da 'ya'yan gurina take. Ishara ce da Allah ke yi cewa yadda ɗanka yake da haƙƙi, kake da haƙƙi a kansa, haka shi ma ɗan yana da haƙƙi a kanka. Haka ne ko ba haka ba? Akwai wanda kuma iyayen zaka samu 'ya'yan sun kai makura wajen kyautata musu, a wasu lokuta ma sukan hana kansu don su ba su, amma suna raina abin da 'ya'yan suke musu. Haka ne ko ba haka ba? A wasu lokuta za ka ga ko addu'ar alheri ba sa iya yi wa 'ya'yan. Mutum ya kawo abu yana jiran baban ya sa mara albarka, wallahi sai ya ƙi saka masa. Cewa na ka yi Allah ya saka ma, Allah ya biya ka, ba zai iya ba. To da shi a gurinsa har yanzu ɗan bai masa abin da yake so ba. Abin da yake so sai ɗan ya ɗauko na wani ya kawo mar. Domin yau an waye gari akwai iyayen da sun yarda da 'ya'yansu ne sakamakon suna zuwa su je su saba wa Allah su kawo musu abin da za su ci. Haka ne ko ba haka ba? Akwai iyaye mata da suka bar 'ya'yansu mata su saba wa Allah su ɗauko abin duniya su kawo musu. Ta ba a sa mata albarka. Me ya dalili? Saboda ita bata je ta ba da kanta ta kawo musu kuɗi ba. Ita kuma wannan tambaɗaɗɗiyar tana zuwa ta ba da kanta ta kawo kuɗi. To sai ya zama iyayen suna saka wa wannan tambaɗaɗɗiyar albarka. Shin wannan albarka za ta bi ta saboda wannan abu? Ba ta bi ta ba. Shine gaskiyar magana, tunda wanda zai yi albarkar shi aka sabawa kafin aka ciyar da ku. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Wanda zai yi albarkar shi aka kauce ta farkinsa kafin aka wadata ku. To ta ina zai yadda mata albarka? Shi yasa magabata su sukan yi wa 'ya'yansu da mazajensu nasiha ne in za su fita, cewa ku zo mana da halal mu ci, in ba ku samu ba ku dawo haka. Za mu iya haƙuri da yunwar duniya, amma ba za mu iya haƙuri da azabar lahira ba. To kaji waɗannan su ne asalin mutanen arziki. Amma yanzu 'yan duniya in ana so a ce kai na kirki ne, to sai kana wadata uwarka, kana wadata ubanka, ko ta ina kake samowa bai dame su ba. To waɗannan iyayen kuma ku ji tsoron Allah, wallahi Allah ba zai bar ku ba. Saboda ka iyayen da suke tsangwamar 'ya'ya ba bisa haƙƙi ba, suke musu abin da bai kamata ba, ɗa yana yin abin da ya dace daidai gwargwadon iyawa, amma har yanzu uban shi ya ƙi yadda da shi, uwar shi ta ƙi ta yadda da shi, tana so sai ta kai shi ga hallaka ko sai ya kai shi ga hallaka. To su ma Allah ba zai bar su ba idan kiyama ta tayi, domin Allah ya ce ilayya marji'ukum jami'a, da ku da 'ya'yan dukkaninku za ku dawo guri na gobe kiyama. Ka kuwa kowa hina sai na masa hukunci gwargwadon aikinsa. Ina fata an gane. Da haka ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, ubangijinka yayi hukunci cewa kada a bauta wa kowa sai shi. Sai Allah ya ce wabil walidaini ihsana, iyaye kuwa a kyautata musu. Imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma, Allah ya ce in da a ce ɗaya daga cikin su zai iso girma kuna tare, aw kilahuma, ko duk gaba ɗayan su, Allah ya ce fala taqul lahumu uffin, kar su maka wani abin da ba daidai ba ka ce musu tur da ku. Uwarka uwarka ce, ko ta saba ma ka yi haƙuri kawai, ka kau da kai, kar ka faɗa mata bakar magana. Ita ba sa'ar ka bace kamar yadda abokin kan can yake sa'anka, in yama ba daidai ba za ka ɗau mataki a kansa. Ita idan ta ma ba daidai ba, ita ta yi ba daidai ba, amma kai za ka ba ta haƙuri. In ta ce kai ka ci ƙwal ubanka, ka ce yi haƙuri mama, yi haƙuri, ashe ba ka da hankali, ce muna godiya mama, Allah ya saka da alheri. In ka sake kaza sai ka ci kaza kazanka, ce umma Allah ya ƙara miki lafiya da imani, Allah ya kai ki aljanna, wannan tsufa Allah ya mai da ke yarinya sa falela, Allah ya saka ki a aljanna da ke da baba. Har sai ka bata dariya. Ina fata an fahimta. Duk kalmar da ta antayo, to kai kuma ka biyo ta da magana mai daɗi, ka yi godiya, ka jinjina, ka jinjina, ka jinjina. Kar ka ɗauke ta tamkar sa'a, yadda za ka mayarwa da sa'an ka martani in ya maka ba daidai ba, ko ya saba ma, ko ya faɗa ma bakar magana, ko ya gaya ma wata magana mara daɗi, ka mayar masa da martani. Ka yi wa uwarka haka ko ubanka, wallahi wallahi za ka yi asarar duniya da lahira. Su mu'amala da su daban take da mu'amala da sa'annunka, daban take da mu'amala da ƙawarki, daban take da mu'amala da kowa. Amma yau mun wayi gari da yawa daga cikin 'ya'ya Sun ɗauka tunda iyayensu nan ba su da ilimin addini ko ba su da uwarka ba sai ta karanta kulhuwa ta ce Allah ya tsine ma ba sannan Allah zai tsine ma. Ba ta da buƙatar sai ta karanta kulhuwa, falaki, nasa, amanar rasulu, ayatul kursi.